Mutumin da ya yi tsarki da ruwan da ba mai tsarki ba, ko kuma ruwan da ya canza, kamar yadda ya faɗa, ruwan da ya canza, sai kuma bayan ya yi sallah a matsayin liman kuma sai ya tuna cewa ruwan da ya yi tsarki da shi ruwa ne da ya canza. Ya kamata mu fahimci tsakanin tsarki na kusa da najasa daga jiki ko daga tufafi da kuma tsahara ta hadath, wato kamar alwala ko taimama. Mutane suna haɗe waɗannan abubuwa guda biyu. Ita najasa da take jikinka ko take jikin suturarka, kayanka ko inda za ka yi sallah, abinda ake buƙata shine ka kawar da ita. Kawar da ita shine da zanto ta gushe, da ko mai ta gushe shikenan. Idan da mutum zai yi fitsari ko yayi bayan gida, sai ya samu ruwa amma sabulu ya shiga cikinsa, sai tsarki da shi, shikenan tsarkinsa yayi, ai najasar da take jikinsa ta tafi. An fahimta? Amma ba zai alwala da shi ba, saboda nan taharatul hadath ce, wannan kuma taharatul khabath ce. Akwai bambanci tsakanin najasa da kari. Da Hausa muna cewa kari, kamar mutum yana da alwala sai yayi rihi. To kaga a nan ba wani abu ne ya fita daga jikinsa, amma kuma ba ya da tsarki. Ba zuwa zai ɗau ruwa ba, alwala zai yi in yana buƙatar tsarki ya dawo cikakken tsarki ya yi alwala, ko kuma in ba abin alwala ya taimama. An fahimta? Wannan ba ta buƙatar ruwa ma ko yaushe, idan ya zanto ba ruwan ma za a iya yi da abin nan. Ita kuma tsaharatul khabath, layin da ya zama akwai wata najasa a jikinka, abinda ake buƙata ka kawar da ita. Shi yasa ake kawar da ita da ruwa, ake kawar da ita da ƙasa, ko ƙasa ka sa ka goge, shikenan ta abin nan. Abinda dai ake buƙata shine wannan najasar a ga ta tafi. Saboda dan kai tsarki da ruwan da ya canza, in dai ba shi ma najasar ba ne, in najasa ne kaga najasa ka ƙara sawa jikinka. Amma in ba najasa ba ne, ruwa ne mai omo a ciki ko sabulu ko wani abu, sai kai tsarki da shi, tsarkinka yayi. Ba magana cewa kai tsarki da ruwan da ya canza, wannan tsarkin kawar da najasa ne. Akwai bambanci da alwala ko wankan janaba ko wankan biki haila. Wannan shine ake cewa a samu ruwan da bai ɗaya daga cikin kalolinsa bai canza, ɗaya daga cikin sifofinsa bai canza ba. An fahimci wannan? Saboda haka dan kayi sallah da wannan tsarkin da kai, tunda ba da shi kai alwala ba, inda shi kai alwala to shine ake magar kai alwala da ruwan da ba alwala da shi. To shi ma wannan in ka riga kayi sallar, ba a cewa sallar mamu ta lalace. In a za a buƙaci wanda zai gyara sallarsa kai kaɗai ne, amma mamunka su mamu liman yana ɗauke musu abubuwa. Inda liman zai yi zaton yana da alwala sai zo ya ja sallah, sai ba an gama sallah sai gane ashe bai da alwala, to a nan mamunsa ba za su sake sallah ba, shi kaɗai sallarsa ta abin. Shi yasa ake cewa al-imamu zamin, al-imamu zamin, wanda yake liman ne yana ɗaukan nauyin abin da ya faru ga mamu. An fahimta? Shi yasa da yawa daga cikin mutane ma suke gudun limanci, kai zanto nauyin jama'a da yawa ya dawo kansu. Saboda ka babu matsala a nan idan yayi sallarsa da ruwan da yayi alwala da shi ba mai kyau ba, sallarsa shi zai sake, amma sauran mamu ba sai sun sake sallarsu ba. Sai wacce tambaya ce?